Gwamnan nashi in zai ga fuska na ya san ni, in nuna mishi cikakken 'yar Yobe kenan, kuma na san gwamnan nashi gaba da baya da yake magana a kansa. Don haka ni cikakken 'yar Yobe ne gaba da baya, kuma ni maganan wai Hizba, to ai shi ina tunanin in za a kawo Hizba, ai to Hizba ne in an kawo ina farin ciki saboda aikin Allah suke yi. Mu kuma mu ma ƙoƙarin da muke yi akan abu dokokin Allah ne, shi yasa muke ɗan maganganu a gyara ƙasa. Muna tuna mishi akwai mutuwa, akwai isabi. Kar wani ɗan iska ko wani laƙananne ya zo ya rinjaye shi, ya zo ya ɗora shi akan hanya. Amma wallahi wallahi summa tallahi, akan magana da nake gaya muku ko kwankwanto bai, wallahi duk mutanen da gwamna yake tare da su ba shawaran kirki suke ba shi ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Dan na zo na yi magana a kansu da ba sa gwamnati ba ta adalci kaza, ya zo yake cewa ni ba 'yar jihar Yobe ba ce, ni 'yar Bauchi ce. To na ji ni ba 'yar jihar Yobe, kai kuma kai ɗan ina ne? Ni asalin 'yar jihar Yobe ce. Ni family ɗina gabaki ɗaya ba mu taɓa aure ta wata ƙasa ba in ba ta cikin Yobe ba. Babana Bagizine ne, mamana Bagiziniya ce, maman ummana Bakarkariya ce. Kuma ni asalin ƙauyenmu bayan Turkish, garin Bingel shine asalin ƙauyenmu. Mu kuma 'yan cikin anguwan Isa Bello muka zanna, muka auro anguwan Lamba Mai Adiko bayan gidan man Fara-fara. Kuma mu asalin mu ne 'yan Yobe, shi ne ma ba ɗan Yobe ba, saboda shi almajiri ne.
To amma sun ce fa bincike suka yi kuma suka gano gaskiyar lamari.
To ai binciken su bai ba su gaskiya ba, saboda wannan sun zo duk yadda za su yi su samu ne su kare kansu, saboda na zo na yi magana akan an yi gwamnati bata mana adalci ba, shi yasa dan su yi ƙoƙari ya za su yi su kare kai, sai su ɗauko ƙarya ƙarya su zo su ɗora. Amma ni duk wanda ya sani, ni duk wanda ya sani ya sani ni 'yar Yobe ce. Kuma ni ban taɓa zuwa wata ƙasa ba in ya wuce Yobe, in ba Kano ba, a sama ta na fara zuwa. Kuma su sun san da cewa ni ba 'yar Yobe ba, kuma me yasa a lokacin siyasa suka amince kuma na musu aiki? Ai sun san in ni ba 'yar Yobe ba, ya kamata su bani aikin siyasa, musu aiki a siyasa.
Sun ce fa ke fa ba 'yar jam'iyya ba ce, har ma suka yi bugi ƙirjin cewar idan kika kawo katin zaɓe to akwai miliyan 1.
To ni ina so su ɗauko miliyan 1 ya zo ya ajiye maka, ni kuma zan ɗauko mishi katin ƙasa, nuna musu cikakken ni 'yar Yobe, zan kawo mishi katin zaɓe, nuna musu cikakken ni akwatina a Lamba Mai Adiko. Tazako kenan bayan gidan man fara-fara. Kuma gidana a nan yake, gidan mahaifiyata a nan yake, gidan yayuna duka a nan muke family ɗinmu. Don haka ni cikakken 'yar Yobe ce, kuma ni yanzu kuri'a a family ɗin gidanmu ma kaɗai in zai iya ɗauki kuɗi ya ce wai zai ba da miliyan ɗaya, ni ina da kuri'u na cikin gidan ma ya kai kuri'u 50. Kuma ai kaga tabbacin ma gunda ma ya ɓata ya ce in kawo kuri'a ta ya ban miliyan 1. Kaga tabbaci albozarancin da suke mana da kuɗin gwamnati ba za su je su mana aiki da shi ba, shi za su zo za su yi albozaranci da shi har zai ɗauki miliyan 1 ban akan kuri'a ta. Duk a bisa adawa ne sun rasa hanyar da za su bi su ƙirƙiro wata ƙarya, sai su ƙirƙiro ƙaryar cewa wai ni sai da abinci na zo. Kuma da yake maganan wai gwamnati dan za ta ɗauko Hizba ta kawo a Yobe shi ya sa muka gudu. Ni Maidugurin da yake faɗa wai gwamnan Maiduguri ya rusar muka mun rasa yadda za mu yi. To ni ban taɓa ma zuwa Maiduguri in je in zanna ba. Abu na farko kenan. Kuma ni ɗin nan shi in yana magana gwamnan nashi in zai ga fuska na ya san ni, in nuna mishi cikakken 'yar Yobe kenan, kuma na san gwamnan nashi gaba da baya da yake magana a kansa. Don haka ni cikakken 'yar Yobe ne gaba da baya, kuma ni maganan wai Hizba, to ai shi ina tunanin in za a kawo Hizba, ai to Hizba ne in an kawo ina farin ciki saboda aikin Allah suke yi. Mu kuma mu ma ƙoƙarin da muke yi akan abu dokokin Allah ne, shi yasa muke ɗan maganganu a gyara ƙasa. Kuma ai Hizba su aikin Allah suke, shi yasa mu ba za mu jawo shi ba. Kuma dan Hizba za ta zo Yobe, ni na fi kowa farin cikin zuwan Hizba a Yobe don su gyara mana ƙasa.
Sun ce fa wataƙil biyan ki aka yi kika zo kina ta wannan maganganu.
To ni wa zai biya ni akan maganganun nan?
Ni ba wanda zai biya ni, kuma duk wanda suke zargin ma akan zai zo ya sani wannan abun, shi bai san ma komai ba, yau ma bai san ma yadda nake ba. To ai su gadaran su adawan su dama akan Sanata Dambo saboda ya fi ƙarfin su a siyasa. Shi yasa suke kishi da shi. To Sanata Dambo har yau bai san ina wannan maganan ba.
To ina batun wai dan ba a zo an dama da ki na an baki wani abu ke ma kin samu tagomashi ba shi yasa kika zo.
To bari in tambaye su da suke cewa dan ba ban wani abu ba. Su ina gwamnan shi da kansa mutanen da suke ƙarƙashin su ma bai musu ba. A aikin siyasan da ma da suka gama da mutanen da yake tare da su, sai ya je ya ɗauko wai wa'yansu malamai ko wai wa'yansu doktoci ne ya zo ya zuba a ƙarƙashin shi, duk mutanen da yake tare da su ya kawar da su. Sai suka je suke ɗora shi akan hanyar da bai kamata ya yi ba, kuma su suke cutan shi. Ya kamata ya tuna akwai mutuwa, mu muna tuna mishi akwai mutuwa, akwai isabi. Kar wani ɗan iska ko wani laƙananne ya zo ya rinjaye shi, ya zo ya ɗora shi akan hanya. Amma wallahi wallahi summa tallahi, akan magana da nake gaya muku, ko kwankwanto bai, wallahi duk mutanen da gwamna yake tare da su ba shawaran kirki suke ba shi ba.
Sun ce fa ba a taɓa ganin ci gaba a jihar Yobe ba sai wannan gwamnati da ta zo.
Na rantse da girman Allah ko kafara ba zan yi ba, ƙarya ne. In akwai ci gaba, me yasa da mun fito mun yi magana? Ai da ba mu fito mun yi magana akan ba a mana ba, sai a karanta muka fito. Kuma a comment ɗin da kuke gani, ai ya kamata ku gane cewa ba adalci a Yobe. Saboda kuna ganin yanayin kuma ai kai ɗan jarida ne, kuma kana ganin comment ɗin da ake yi, kuma kun tabbatar da cewa ba adalci. Kuma su tunanin su in ma Hizba, ai Hizban su ma a Kano akwai. Me yasa na zo na zanna a Kano? To in gudun Hizba yake nake, ai bai kamata ma in zo in zanna a Kano ba. Su dai sun rasa hanyar da za su ɗauko su zo su maƙala shi ne suka ɗauko hanyar ƙarya saboda su kare kansu. Kuma wannan kare kai ɗin ƙarya, in za su so su kare kansu, su mana aiki mai kyau, mu tabbatar sun mana aiki, mu kuma mu fito mu nuna wa duniya gwamna ya cika mana alkawarin da ya ɗauka.
Me saƙonki na ƙarshe?
Saƙo na tukuna ga mutanen Zombi ne. Ya kamata mu manyan mu na mutanen Zombi, ya kamata ku gane, ku san me kuke yi. Wallahi wallahi mutanen Zombi ku yi hankali, saboda mu har ni da kaina ba zan cire kaina ba. Mu gwamnati ta ɗauke mu mutanen Zombi gidadawa ne, ba mu san me muke yi ba. Shi yasa suka ɗauke mu jahilai, suke gwara kanmu, suke zuwa suke ƙwacen mulki, kujeru manyan manyan kujeru duk a gaban su suke kaiwa a Damaturu. Mu yanzu a Zombi sun zo, duk mutumin da ya dace a ce yau shi ya mana mulki, gwamna ba sa taɓa bari ya mana. Na farko ku duba Sanata Dambu ya zo ya ci mulki, an ɗauki mulki an ɗauka an ba da mutumin da bai dace a bashi ba. A jam'iyyar PDP ya ci. Akwai Halilu Mazagana ya zo ya ci mulki, da aka zo aka ga aka ƙwace aka ɗauka aka ba da mutumin da bai yi wahala a siyasa, bai san meye siyasa, bai san waye meye siyasan ba ma, aka zo aka ɗauka bashi. Ga Abdu Zoto da aka ci ya ci kujera, aka ga ayyukan da yake yana tallafawa al'umma, ya kawo ruwa, ya yi kaza. Suka ji adawa saboda su ba sa son ci gaban Zombi, ba za su bar mutumin da zai zo ya yi aiki a Zombi ba. Suka zo suka datse shi na tenuwa, haka suka yi ƙoƙari suka ƙwace ta hannunsa. Kun ga duk wannan mutanen Zombi ya kamata ku gane gwamna wallahi ba ƙaunar ku yake yi ba. Don haka ku yi ƙoƙari ku manya manyan mu na mutanen Zombi ku haɗa kai, ku san abin da ya kamata ku yi, ku yi ƙoƙari kuma ku karɓi kujeru. Amma gwamna ba ƙaunar ku yake yi ba, saboda bai haɗa kanku ba, sai dai ya gara ku. Yanzu ku duba a cikin abubuwan da yake, ku nuna mun kujera, babban kujera da sunan gwamnati ya bayar. Yanzu ku duba yau aka yi zaɓe, har yau ba a ABSA ba a Yobe. Kuma ai ba yau aka yi zaɓe, me ya dalilin da sa ba a ABSA ba? Saboda ba ya son ci gaban talakoki. Kuma mutanen da suke tare da shi ya kamata ku ba shi shawara ta gari. Wallahi wallahi gwamna, in ka bai wa'innan mutanen da kuke tare da su, Allah zalunta gaskiya lokacin da ake hisabi ana tara kai su kuma dariya suke maka.